Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan ƙayataccen shiri namu na Haske Talk Show. Wannan dandali ne da muke raba wa juna labarai, ra'ayoyi tare da kuma mafita. A yau za mu tattauna ne akan wani lamari mai matuƙar nauyi, wato tashin hankali a cikin rayuwar aure, wanda ake kira da domestic violence. Kasance tare da mu domin ji daga bakin baƙuwarmu ta yau, wadda ta fuskanci irin wannan hali kuma ta tsaya tsayin daka domin ta zama murya ga waɗanda ba sa iya magana. Ku kasance tare da ni, Babangida Salisu Aminu, domin gabatar da wannan shiri.
Haske Haske Talk Show.
Baƙuwarmu, barka da zuwa wannan dandali namu na Haske Talk Show.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Muna so mu ji suna da ɗan takaitaccen tarihi.
Suna na Khadija Muhammad Ahmad, amma an fi kira na da Yar Lele Gama. Ni yar Gama ce, yar Nasarawa ce, a Gama aka haife ni. A nan nayi karatu, a nan nayi aure.
Haske Talk Show. Haske Haske Talk Show. Muryar zuciya ta al'umma, Haske Talk Show. Fitilar haskakawa al'umma.
To Malama Khadija, ‘yar lele.
Gama ba?
Masha Allah. Khadija, kafin ki aure, me kika ɗauki rayuwar aure? Me kika zata rayuwar aure take?
To, na farko dai rayuwar aure ibada ne. Kuma duk wanda zai yi ibada ya san abu ne mai wahala. Amma kuma bai da wahala. Saboda gidan soyayya aka kai ka, ina so ana so na ne aure. To don haka na je yin ibada ne.
Masha Allah. Abin da nake nufi, kafin ki aure, a ranki wannan tunanin dama shine ya zo miki ranki, aure ibada ne, kwanciyar hankali Da wannan abin kika ɗauki.
da farin ciki. A to ai na yi islamiyya.
Haka ne.
Kuma duk wanda ya islamiyya, a islamiyya ana gaya mana duk wanda ya aure ya tafi yin ibada ne. To mu ma sai muka ɗauki ɗamarar mun tafi yin ibada. Kuma mun je mun yi ibada.
Kin taɓa fuskantar wata rashin fahimta tsakaninki da shi kafin aure?
Kwarai da gaske. Ai dole aure sai an samu akwai tangarɗa a ciki. Baranta ne aka ce za a yi shi don Allah. To dole akwai tangarɗa. Na samu matsala before ne aure. Kuma da ni da ahalin mijina. Ba da shi a karan kansa ba, da ni da ahalin mijina. To kuma daga baya dai Allah ya yi alƙawarin shi, kun ta kasance, aka zo aka yi auren.
Wani irin matsala kika samu ko cin zarafi a cikin rayuwar auren?
Abin da na samu cin zarafi daga cikin rayuwar aure shine ni lokacin da za a aure ni an ce na waye da yawa. Ido na ya buɗe. To don haka ba a son mai buɗaɗɗen ido. Local ake ɗan nema, saboda mu a lokacin mun riga mun fito gari. Ka fahimta? To ana ɗan neman local ne. Mu kuma mun waye, tunda ba inda za ka koma ciki ai.
Haka.
Wanda ya waye ya waye kawai, wanda bai waye ba bai waye ba.
Daga wannan kalmomin sun biyo baya ne daga gurin dangin shi mijin naki da zai da kika auren?
Daga Society har shi.
Ko ina.
Ko ina.
Shi ya zo miki da wayannan maganganun?
A'a, ai shi ya san wace ni. Ka fahimta? Amma waɗanda ban san wace ni ba sai suke ganin cewa ai na fi ƙarfin shi saboda na waye da yawa. Me na waye? Ina sana'a, ina neman kuɗi.
Haka.
To wannan ƙalubalen shi na fuskanta before aure.
To Khadija ‘yar lele, a bayanin da kike mana, kin samu rashin fahimta ko matsala ta ɓangare biyu, ɓangaren
An samu tangarɗa aure ta ɓangare biyu.
ta ɓangaren
Da na mutane da kuma na issue ɗin family.
da na ɓangaren Family ɗin ɓangaren mijinki.
Na aure. Yawwa. That is good.
Me kika fuskanta ta wajen family ɓangaren mijin naki? Wane tangarɗa kika samu?
To abin da na fahimta, abin da na fuskanta, su ba su san ni ba. Shi ya san ni. Su da abin da ake gaya musu suke amfani. Sakamakon ni na tashi ina business. Zan tafi wani gari in je in kawo kaya in dawo. Ka fahimta?
Mhm.
To kuma a ahalinmu na fito kamar daga cikin irin, zan ce maka kamar local area. Ka fahimta? Ba su da wannan gogewa ta cewar wai dan kina budurwa ki tashi ki nemi na kanki. Ga karatu ina yi kuma zan fita gari zan je in siyo kaya in dawo in zo in siyar.
Ga business.
Sai suke ganin ai na ma fi ƙarfin shi. Ka fahimta?
Bacin ke da shi kuna da fahimta.
Bayan ni da shi muna da fahimtar juna. Ya san ni, ya san wace ni, na san shi, na san waye shi. To sai aka dinga samun matsala ta ɓangaren shi. Sai a ce ai na fi ƙarfin shi, in na je ba ma zama zan yi ba.
Daga ɓangaren dangin shi.
Daga ɓangaren dangin shi. Ka fahimta? To haka dai A haka dai kuma har Allah ya zo kun fa ta kasance, aka zo aka yi auren.
Amma Khadija, lokacin da kika fara samun matsala da dangin mijinki na cewa kin waye saboda
Dakata. Ba wayewa ba ce. Ni mai business ce. Kar ka manta, a lokacin baya iyaye da kakanni suna taimakon mazajensu. Namiji zai je ya shuka, ya fito ya girbe, amma za a kawo shi cikin gida, mata ne da sussuka. Dan sun yi ba taimakon mazajensu suka yi ba? Sun taimaki mazajensu, sukan yi fita roro saboda su ma ya kasance suna da hope na wani abu da za su yi a cikin gida. Miji ya fita misali, ya ba magi a gida, in ba kya sana'a ko ba kya neman kuɗi, ta ya za a kan ya dawo a ce kin nemi magi kin zuba a miya kan ya dawo ici? To idan har abin da wancan kakannin namu da iyayenmu suka yi, to mu ma abin da muke yi a yanzu a zamanance ba zai zama laifi ba. Mu ma muna taimakon mazajen ne.
Kenan da kaman yanzu.
Eh, ai yanzu an waye, an waye.
To ba wata wayewa wayewar da suke tunani.
Yauwa, ba wata wayewa bace, wayewa ce ta ki fito ki gwagwarmaya, ke ma ya za a ki nemi kuɗi. In kin nemi kuɗi, to ya za a yi cikin gidanki a samu farin ciki? Namiji ya baki ₦10, kin fito kin nemi kuɗi, kin samu kwandala da sile 5. Idan zaki sai naman 200 a wannan kwandala da sile 5 ɗin, ba ya ki ƙara ki sai naman 300 ce da daɗi ba?
To Khadija, amma yaya kike jin rayuwa lokacin da kika fahimci tsinci kanki cikin wannan halin na rashin fahimta da a dangin mijinki suka miki?
Na samu kaina cikin kunci da tashin hankali.
Subhanallah.
To amma da na bar ma Allah, sai ya yi ikonsa. Ka san idan kun fahimta ta kasance, ba wanda ya isa ya hana. To shine.
Khadija, akwai wani lokaci da kika taɓa tunanin guduwa saboda ki bar gidan auren saboda irin wannan abin da yake damu?
Yes, of course. Na yi tunanin zan gudu. Ko a gyara ko na kauce.
Amma gyaran ne ya samu ko kuma kin gudun ne ko kuma still?
Ban gudu ba, ka san ina da fahimta da mahaifana. Kuma shi ma ya fahimce ni. Sakamakon yan bani bani ne suka yi yawa.
Yan bani bani kamar?
Eh mana, ƙananan maganganu. Tunda ai duk inda ba a son ka, ba ka cewa wai lalle sai an so ka. Zaka sai soyayya ne a zukatan mutane? Sai dai ka kyautata musu. Wal Allah wani sai ya ga ya cire wannan ƙiyayyar, sai ya so ka. Wani kuma ko me zaka yi ba za ka burge shi ba. Yana nan bai son ka.
Gaskiya ne.
Allah ya sa ka fahimce ni.
To yar lele, Allah sarki. Yar lele, ga wata tambaya.
Allah ya bani ikon amsawa.
Lokacin da auren ki ya mutu, ya kika tsinci kanki? Wane yanayi kika shiga? Farin ciki kika ji a ranki, tashin hankali, ko kuma wata sabuwar nutsuwa ce za ta zo miki?
Mutuwar aure ba daɗi.
Allah sarki.
Mutuwar aure ba daɗi. Ba matar auren ta zai mutu ta ce maka ta ji daɗi. Ko da wahala take sha. Mutuwar aure bai da daɗi. Amma akwai ƙaddara. In ka rungumi ƙaddararka, Allah zai kawo maka da sauƙi. Saboda Allah shi ya halatta saki, amma yana ƙyamarsa.
Sorry Khadija. Wani ƙalubale Khadija kika fuskanta bayan rabuwa auren naki?
A gida da 'yan uwana na fara samun tangarɗa. Sakamakon da na fita ba na nan. Yanzu kuma na dawo.
Tangarɗa kamar?
Da na fita bana nan. Na tafi na samu freedom. Yanzu sai aka ce na dawo gida. Ina da ƙanne maza da mata. Sannan gidanmu ba mu kaɗai ba ne. To dole zan samu ƙalubale sakamakon da ina da freedom. Yanzu kuma ba ni da freedom.
To yar lele, mun ji wannan bayani naki. Shin kina jin ko kina ganin haka sauran mata su ma suke ji a ransu, musamman idan sun samu tangarɗa aure?
Kwarai da gaske, saboda majority ake amfani da shi. Majoratin mata suna samun irin matsalar da na fuskanta, wasu ma saboda matsalar da na fuskanta. Wasu kuma ba su samun matsalar sakamakon su ɗin sun dawo gida, iyayensu sun ɗau ƙaddarar su. Ni ma ban ce maka iyayen ba su ɗau ƙaddarar mu ba. Amma akwai yanayi na gidanku kuna da yawa, gidanku akwai mata, a'a kuna da maza. Za a ce irin kin kashe aurenki kin dawo gida. Iyayenki suna ɗaukan ziga, to za ki samu matsala a gida. Idan suka yi biris saboda sun san Allah ne mai yi, to za ki samu kwanciyar hankali da zama lafiya, kuma za ki yawaita yi miki addu'a Allah ya kawo miki miji na gari ki aura.
Haka ne.
To amma ana amfani da majority ne, saboda majority mata mu mun fi shiga irin wannan matsalar. Kin dawo gida, zaman gidanku ya gagare ki, kuma da kin fita kin je kin kama gida a site kin zauna, sai kuma ki ji zancen da ba shi kenan ba. Amma iyayen da suka ɗau kaddara ka sun san ba wani abu ba ne ba.
Haka ne.
Sakamakon cewar da a zo a yi ta samun fitintunu, gara ka koma gefe.
Ƙwarai da gaske.
To shine.
To yar lele, mun ji ɓangaren matsalar da kika samu ta ɓangaren dangin miji. Wace matsala ce ita kuma ta ɓangaren al'umma da kika samu? Sun rungume ki ne, kin dawo cikinsu cikin farin ciki ne, ko kuma tsangwama?
To banda abinka, kana guzurin masoyi ko maƙiyi ne?
Haka.
Dole akwai canji ai, amma yanda aka dama haka za a sha.
To wace matsala ce da kika samu ta society da kika ce mana kin samu matsala ɓangare
Ni na sako kaina. An sake ni, na dawo cikin su. Suna ganin cewar kamar wasu suna ganin na dawo suna farin ciki. Ai na dawo, za mu ci gaba da zama. Wasu kuma suna baƙin cikin aure na ya mutu. To amma matsaltsalin da na samu shine majority sukan faɗi su ce na kashe aure na ne sakamakon na gaji da zama ko ba na son zama. Na kashe aure na ne saboda na fi ƙarfin mijina, ina kama kuɗi. Na kashe aure na ne saboda wani kuduri da yake zuciyata su ba san shi ba. Tunda ka gani yar kasuwa ce kuma ina yin siyasa.
Duk a lokacin da kike da auren ko kafin ki auren kike?
Tun kan ne aure ina siyasa, yar kasuwa ce ne. Bayan na yi aure ma ina siyasa, kuma ni yar kasuwa ce. To don haka dan an ji mutuwar aure na ta yi bindiga, kamar yadda aka ji auren ya yi bindiga dan da na an san shi, to haka ma mutuwar aure na. Wasu na sami kyama daga gare su, wasu kuma suka min jaje, suka ce Allah ya kyauta, idan zan koma Allah ya maida ni. To duk dai ba wannan ba, amma matsalolin da na fuskanta bayan aure na ya mutu, wanda bai kai ba ma, wanda bai kai ba ma zai zo ya ce ya kai. Sannan wanda bai isa ya gaya maka magana ba zai gaya maka. Sakamakon da idan ya miki wani hauka, kina da katanga a bayanki, wannan katangar ta faɗi. Kuma da na dawo ban daina kasuwa ba, na ɗora daga inda na tsaya. Ta fi ƙarfin shi, yaushe za ta zauna, waye zai aure ta? Tana jin tana kama kuɗi, ita ma tana jin ta daidai da namiji. To wa'innan matsalolin na fuskanta, ana jifa na da mummunar kalma, amma fa na ɗauki saboda bata fito min ba. Su ta shafa, ni bata shafe ni ba.
To yan lele, tambaya ta kusan ƙarshe da ke, wace irin shawara za ki ba wa al'umma gaba ɗaya idan sun tsinci kansu a irin wannan hali da kika samu kanki?
Shawara uku ce a cikin ɗaya. Na farko, mace ki yi aure dan Allah, kai ma namiji ka yi aure dan Allah. Sakamakon yanzu ba aure ake dan Allah ba. Mata kyawun fuskar su ne yake kai su gidan mazaje, amma halinki zai koro ki waje. Saboda kina da kyau, ya aure ki saboda kinki, ke kuma kin shiga cikin gida abin da kike gani daban. Amma idan aka yi dan Allah, ka bi kyawun hali, ka bi mace mai ilimi, to in Allah da ni ina da kyakkyawan yaƙini zaka zauna lafiya a zaman gidan aurenka.
Haka ne.
Banda hange-hange, banda leke-leke. Ka zauna ka gyara gidanka, ka ga wajen ma wallahi in an ce ka kalla ma ba za ka kalla ba.
Haka ne.
Sai an ce an yi na makaho, an ce mishi ga ido, ya ce ba na so, wari yake, baya so.
Saboda ba shi.
Saboda baya da shi. Idan ka gyara gidanka ba za ka hangi waje ba. Mu kuma mata mu yi aure da kyakkyawan niyya. Ki kaddara bauta kika je yi. Na farko kenan. Sannan na biyu, ki ɗauki ƴan uwan shi naki ne. Shi kanshi ya kasance yana da mutunci da daraja a idonki. Ya kasance zaki iya fitowa ki kare mutuncin shi a ko ina ne, kuma ki dinga jin shi a matsayin mijinki, sannan kina sabunta soyayyar shi. Ba abin da zai hana ki zama lafiya. Ƙarshen zancen kurkus, kin taimake shi, kina sana'a, ya fita, maginki ya ƙare, kin sai magi, kin yi abinci, ya dawo ya ci da daɗi. Ya dawo ya ci abinci, ya yi wanka, ya huta, a hirar da kuke ci, ai ko yallaɓai magi ya ƙare, dan ɗazu ma sai siyowa nai. Ka san baka son siyan magi da kaɗan kaɗan, to amma sakamakon baka nan kuma na ga ya ƙare, zai ji daɗi.
Haka ne.
Idan ya ji daɗi, ke ma za ki ji daɗi. Tunda ya me burin ku in ba ku faranta ma juna ba?
Shine ma gaba ɗaya zama rayuwa.
Shine zaman aure. Yawwa, to amma muna da wawanci, sai ki ce wai ke a ɗan abin da aka baki sai kin rage kin zuba a dashi, ke ba za ki nemi kuɗi ba. Kuma yanzu rayuwa ta canza.
Haka ne.
Tun daga ƙauye har birni duk an waye, kowa fitowa yake sai ya nemi kuɗi.
To ma 'yar lele.
Na'am.
Ta wajen ɓangaren rashin samun jituwa na wajen dangin miji, kina da wata shawara da nake so ki ɗan bayar game da waɗanda suka tsinci kansu a irin wannan hali?
To ai in aka ce dangin miji, abin da ya samu asali ne, kai dangin miji ce, ni ma dangin miji ne, saboda ai kai ma a ahalinku za ku ɗauko wata.
Haka ne.
To kai dangin miji ne, ni ma ahalina za mu ɗauko ta, ni dangin miji. Amma shawarar da zan bayar, kamar yadda Hausawa masu iya magana sukan cewa wai ɗan cikin gida shi ya san sirrin cikin gida.
Haka ne.
Wanda ba ɗan cikin gida ba a gaya mai sirrin cikin gida. Idan zaka fara hukunci, kai makanka. Idan kai kana tunanin ɗanka na gari ne, ya aka yi haɗu da 'yar banza ya auro?
Gaskiya ne.
Eh?
Haka ne. Ma'ana
Kai ka rungumi kaddarar naka, na wani ne kaddarar ba za ka ɗauka ba. Haka ne?
Kai kuma in akan ka ta fara haka ba za ka so ba.
Ba za ka so ba. To don haka mu cire hassada da baƙin ciki da ganin ƙyashi. An auro 'yar waccan, kar ta zo ta ji daɗi. Kina kishi da 'ya'yan matan mazajenki, 'ya'yanki.
Subhanallah.
Ke kuma kanwace kin tashi baki da kunya, dan an auro ta kina ganin cewar ai yayanki ne, kin isa. Kuma alhalin baki isa ba. Tunda ba aure ai tsakaninku.
Haka ne.
Ba aure tsakaninku.
To 'yan lele, eh, muna ta magana, mun yi maganar sana'a, sana'a, na manta ban tambaye ki ba. Daga ƙarshe dai ina so mu ji wai menene sana'ar nan taki da kike, wace iriyar sana'a ce haka da kike yi? Kina fita ki je ki siyo kaya, duk ba mu san akan menene wa'annan sana'a.
Ina shiga Lagos, ina shiga Cotonou, ina shiga Abba. Ina shiga har Kaduna. Ina ɗinka abayu, hijabai, ina sai da lesuka, takalma, jakunkuna, atamfofi, duk sana'ata ne. Turarurruka, sabulai.
To Khadija, a tambaya ta ta ƙarshe.
To.
Yanzu tsohon mijinki da kika rabu da shi sai ya zo ku koma aure. Duba da wasu matsaloli da suka faru na dangin shi, still kina da ra'ayin ki koma gidan auren?
Ina mishi fatan alkhairi.
Kamar ya kine mishi fatan alkhairi?
Ubangiji ya bashi mace ta gari mai irin halinsa.
Ke kuma ba kya fatan ki koma da shi?
A'a. Ai kumfa sai kumfa kun ta kasance.
Ai wai yanayin yadda kika farkon bayani kin ce min baki da matsala da shi.
Ni a yanzu Ban da matsala da shi wallahi.
Yau wato shine nake fatan yanzu a ce kun samu masalaha da inda kike da matsala. Menene kina da burin ki koma tare zama tare da shi?
A'a.
Ba kya buri?
Ba na buri.
Subhanallah. To muna miki fatan alkhairi, Khadija.
Mu ma mu ne muku fatan alkhairi.
To mun gode da wannan lokaci naki, 'yan lele. Muna fatan mai da ke gida lafiya.
Na gode, Allah ya ninka sutura. Amin, dan iyaka na bido iyaka na sani.
To jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu tare da Khadija 'yan lele. Jama'a, mu sani tashin hankali a cikin aure ba abu ba ne wanda ya kamata mu saba da shi ba. Babu duka, ba zagi, babu barazana. Babu wanda ya cancanci haka a cikin soyayya ko aure. Mun gode. Da fatan za ku kasance tare da mu a YouTube channel namu mai suna Bangis Media Concept. Ku danna mana subscribe, ku mana liking, ku mana sharing. Mun gode.
Haske Talk Show. Haske, Haske Talk Show. Muryar zuciya ta al'umma, Haske Talk Show. Fitilar haskakawa al'umma, Haske Talk Show. Tattaunawa da al'umma, Haske Talk Show. Haske, Haske Talk Show. Mr. Bankis ya kawo.